Yasa aka yi wannan abu?
Dalilin da yasa suna kashe 'yan uwa, mun ga gwamnati ba ta da niyyar magana, jami'an tsaro ba su da niyyar magana, wani babba bai hito ya ce abin da ake bai da kyau. To don hakan ga muka je muka kashe waɗannan, muka sa yara na je na kashe waɗannan mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu 'yan ta'adda sun saki wani zazzafan bidiyo ga 'yan Arewa, kamar yadda a yanzu haka sun bayyana dalilin da yasa suke garkuwa da mutane, suke kashe mutane. Kamar yadda idan ba za ka manta ba, a yanzu haka Arewa tana cikin wani hali sakamakon takurar da 'yan ta'adda suka yi mata. Za ka ji an yi kidnapping ɗin wane kaza, gobe ma ka ji an yi kidnapping ɗin wane, jibi kuma ka ji an ce an tsinci gawar wani a wani gurin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu akan wannan zazzafan saƙon da 'yan ta'adda suka saki, inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka Arewa tana cikin wani hali sakamakon 'yan ta'adda sun sako ta a gaba. Kamar yadda a yanzu haka talakawa sun fito suna ƙorafi akan cewa laifin shugabannin ƙasa ne, domin kuwa ba su so a gama da waɗannan 'yan ta'addan ba. Domin kuwa da sun so a gama da su, lokaci ɗaya za a farmake su, kuma lokaci ɗaya za a gama da su, domin kuwa an san inda suke kwana da kuma inda suke. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, idan ba za ka manta ba, wani mummunan al'amari ya faru a lokacin Happy Independent. Kamar yadda ka san cewa talakawa da yawa sun fito sun ɗaga kwali suna cewa Arewa mu farka. Ba sa goyon bayan murnar Happy Independent ɗin sakamakon halin da Najeriya take ciki. Sai dai kuma gidan jaridu da kuma mutane ba su watsa labarin ba, domin kuwa kada wata gwamnati ta san ana abin. Hakan ne sa gidan jaridu ba su watsa abin ba. Idan ba za ka manta ba, ana tsaka da abin ne 'yan ta'adda suka shiga Zamfara suka kwashe ɗalibai, kamar yadda kuma gwamnati ba ta nuna halin kula a kan wannan lamarin ba, domin kuwa a yanzu haka lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hakan ne sa a yanzu haka suka saki wannan bidiyon. Kamar yadda a yanzu haka an tambaye su me yasa suke kidnapping ɗin, sun bayyana cewa su kidnapping shine rayuwarsu. Haka zalika ko nawa za a ba su ba za su daina ba. Kamar yadda a yanzu haka sun bayyana cewa su ma ba su su kaɗai suke kidnapping ɗin ba. Kamar yadda an tambayi shugaban 'yan ta'addan, wato Bello Turji, ya bayyana cewa shi ma ba shi shi kaɗai yake kidnapping ɗin ba. Domin kuwa akwai wasu waɗanda suke kidnapping ɗin a ɓoye, kamar yadda ya bayyana cewa su ma an kashe musu 'yan uwansu kuma Fulani ne. Kaga idan su ne suke yi gabaki ɗaya, kaga babu yadda za a yi su kashe 'yan uwansu. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa su haƙura su dawo cikin gari a yi sulhu, sun bayyana cewa ko nawa za a ba su ba za su dawo cikin gari a yi sulhu ba, domin kuwa daji shine ubansu, shine uwarsu, babu wanda ya isa ya raba su da daji. Sun haƙura da zaman birni sun koma daji da zama, domin kuwa sun haƙura da zaman birni ne ba don komai ba sai don rayuwar ba ta musu daɗi. Inda a yanzu haka sun bayyana cewa ƙara su ringa kidnapping ɗin mutum a biya su kuɗin fansa. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa talakawa suna cikin wani hali, domin kuwa za a ga cewa an yi kidnapping ɗin ɗan uwansu, an yi garkuwa da shi, kuma 'yan ta'addan sun bugo waya sun ce a ba da miliyan 10 ko kuma miliyan 20, su kuma ido ma ba su taɓa haɗawa da miliyan 20 ɗin ba. Kaga babu yadda za a yi su nemo wannan kuɗin. Mutane da yawa idan an nemi kuɗin fansa sai dai su siyar da gidansu su kai wa kuɗin, wasu kuma ko an kai kuɗin ga 'yan ta'adda sai sun kashe wanda suka kama, ba za su sake shi ba bayan kuma sun karɓi kuɗin.
Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke Allah wadai da wannan gwamnatin, domin kuwa ba ta ɗaukan mataki a kan 'yan ta'addan. Kamata ya ce ana ɗaukan mataki a kansu, domin kuwa hakan ba zai sa a daina yin ta'addanci ba idan ba a ɗauki mataki a kansu ba. A yanzu haka shugaban 'yan ta'addan, wato Bello Turji, ya yi magana a kan lamarin da a yanzu haka kuka ji abubuwan da ya bayyana a kan kidnapping ɗin da suke yi. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana ra'ayinsu a kan lokacin da ya kamata a farmaki 'yan ta'addan a ga bayansu. Mai sauraro, a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan wannan rahoton da muka kawo maka. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.